Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranar kiyama in an zo daidai wannan wurin, Allah zai kira Annabi Adam ya ce, "Ya Adam." Annabi Adam ya ansa ya ce, "Labbaika wa sa'daik." Sai Allah ya ce, "Akhrij ba'than minan nar," ka fitar da yan wuta su koma gefe. Annabi Adam ya ce, "Nawa za a cire?" Allah ya ce, cikin kowane mutum 1000 a cire 999 yan wuta ne, a bar mutum ɗai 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 a cikin dubu dubu. A wannan wurin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin ne tsananin firgicin wannan abin da Allah ya faɗa da za a fara warewa, saboda kowa yana tunanin tayu yana cikin waɗanda za a cire. Sai kaga lokacin yauman yaj'alul wildana shiba, sai kaga ɗan ƙaramin yaro yayi kurkura, sai kaga ɗan ƙaramin yaro wanda da shi bai ma taɓa laifi ba, ba amma ɗaukan alƙalami a kansa ba, ya rikice. To ina ga wanda aka ɗauki alƙalami a kansa? Ina ga wanda ya samu dogon lokaci har Allah ya ce da shi, "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir." Saboda haka sai a yi ta warewa, a yi ta warewa. A wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nan ne za a yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Zaka ga uwa da ɗan jaririnta da za ta haifa tana shayarwa, amma za ta yi wurgi da shi. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, wadda ta mutu da tana da ciki, ta zo da cikin, cikin yana ciki, amma a lokacin tsananin firgici zai sa shi ma yana jin tsoro, haka zai fito ba tare da ya sani ba, ita ma za ta fitar da shi ba ta sani ba, ba ta tsaya ta dube shi ta ga wane ne ba, shi ma zai gudu. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi kenan. Don haka ɗan jariri ya gudu, ɗan cikin ciki ma ya gudu, ballantana babba, shi kuma ina zai je? Allah maɗaukakin sarki bayan ya tara su an fara warewa. Wannan warewar da za a yi, za a ware mutanen banza gefe, amma mutanen gefe, mutanen banzan ma kowa da irin jama'arsu. Waɗanda suka yi bauta ta gumaka za su bi layin 'yan bautar gunki. Waɗanda suka bauta wa cross, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar Kiristoci za su bi cross. Waɗanda suka bauta wa rana za su bi ɓangaren bautar rana. Waɗanda suka bauta wa kowane abu cikin halittu za su koma iya inda ya dace da su. Shine watara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Dukkan mutane in suka je ɓangaren inda nasu yake, sai su gurfana, sai su yi kneel down, ana jiran mai Allah zai ce. To su kuma muminai suna gefe, an ware an cire daga cikin mutanen banza a ciki. To su ma muminan sai a raba mutane akan tuta tuta, dan annabi wane, jama'ar annabi wane, jama'ar annabi wane. Za a yi tsari ne mai kyau, shine sahu sahun da ake nufi. Sai ya zama ba wai sahu ne na wane yana gaba wane yana baya ba, a'a, sahu ne na layin ɗan wane da tawagar su wane da jama'ar wane. Saboda in aka zo li faslil qada, saboda yi saukin yadda za a yi hukunci, kai da ganin mutanen da suke tare da kai ka san su waye irin naka. Don aka taru aka cakudu kuma a fili guda ɗaya, to sai akan idon mutane za a yi abubuwan da mutane za su rinka gani na sama. A lokacin ne mutane za su rinka ganin idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat wa idan jibalu suyirat. A lokacin ne mutane za su ga rana, za su ga inda za a naɗe ta. Wa jumi'a shamsu wal qamar, a kawo wata a haɗa su a wuri guda. Da tun ranar da Allah ya raba su ba su taɓa haɗuwa ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar, an tudrika al qamar. A ranar sai Allah ya haɗa su. Wannan watar za a cire haskenta, wa khasafa al qamar, kafin sai Allah ya haɗa su da rana, sai a cire hasken nata. Idan aka yi wannan, taurari kuma waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba, da dukkan galaxies ɗin nan da stars ɗin da suke cikin galaxies ɗin za su rinka faɗowa. Shine idan nujumun kadarat.